Ya kai kamar zai kai duka wajen manzo Allah, sai yadda bolalan sai kama cikin manzo Allah yana tsotso tsotso. Ya ce wallahi na tsaye wuta kin ci kare ki. Saboda jin in a jikinka ya ci taɓa jikin annabi wuta ba zai ci. Wannan shi ne halitta a ɗabi'a. Duk nan adam da kake gani ya kasa banda manzon. Cika alkawari ya fi kowa, faɗin gaskiya ya fi kowa, mutunci ya fi kowa, kyauta ya fi kowa, kunya ya fi kowa, iya zama da mutane ya fi kowa, kau da kai ga mutumin da ya aikin jahilci gare ka ya fi kowa. Domin aikin jahilci shine kana da darajanka a turo wani sahuhu ya zo ya gaya maka maganar banza. Manzo Allah yana zaune wata rana, wani ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhali annabi yakan ci bashi har wajen bai huɗu in bashin ya kama. Ya ci bashin lokacin biya bai ba, sai mutumin ya zo ya ce ma annabi, na zo ka biya ni bashi. Ita ai lokacin bai ce na ai baka isa ba. Abin da ya kama wuyan riga annabi ya ci gume ya shaƙe shi. Shi sai maka ba da kuɗi ba. Sai na Umaru yana nan ya ware zai kai mai duka. Ya ce Umaru, ba haka ya kamata ka yi tsakanina da wannan ban Allah. Ta muru ne bi husnil qala'i wa ta muru bi husnil istiqla'i. Ka hore ni in na ci bashi in biya a kan lokaci, shi ma ka hore shi in ya zo bayan bashi ya yi a hankali. Abin da nake so kai. Amma sai na Umar, ni ba ni da kuɗi, biya min bashi. Sai na Umar ya ɗauki kuɗi ya biya masa bashi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ƙara mashi akan abin da ka biya shi saboda ka razana shi ka tsorata shi. Ya ɗauka ya ƙara masa. Da mutumin ya ga haka sai ce ya Rasulullah, dama duk alamomin da ake cewa na annabta na jarraba, abu ɗaya ne ya rage in gani in an maka aikin jahilci kakan rama da aikin jahilci ko kake yafewa. Yanzu kan duk irin wannan abin da na yi maka kuma ka ce wai a biya ni kuma har a ƙara mini, yanzu kan na shaida kan manzon Allah, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Iya zama da mutane, annabi yakan dubi halin mutane ya zauna da su. Wata rana an zo yaƙi an dawo, an kawo ma annabi dukiya na rabawa. In an kawo dukiya bai bari ya kwana, raba shi yake yi. Yana rabawa ya ba wannan ya ba wannan. Can sai ga wani a gefen shi bai ba shi ba. Sai wani ya taso kusa da annabi shi ya Rasulullah, ga wani nan baka ba shi ba, ina ganin mumini ne. Manzo Allah ya ce eh, musulmi ko? Ya ci gada rabo dai bai ba shi ba. Shi mutumin yana tausaya ma wannan, yana ganin cewa abin zai ƙare. Ya sake dawo wajen annabi ce kan bai amanta da shi, ga yana. Annabi ne ce na gan shi musulmin nan ko? Na uku ne annabi bai kula da shi ba har ya raba dukiyar da ya ba shi. Sai ce wani zo. Ni ina zama da mutane gwargwadon halinsu. Waɗancan da nake ba su, in ban ba su ba za su kafirta, wannan ko ban ba shi ko ba imani shi shi. Saboda shi annabi duk abin da za ka yi a ce ka shiga wuta ta hanyar sa ba zai yadda ba. Wata rana a cikin irin watan Ramadana yakan ɗaure tabarmansa ya je itikafi a masallaci. Matansa sukan biyo gefen masallacin su gaisa da shi ko ta buƙata, don in kana itikafi ba za ka gida ba. Yana itikafi sai matansa guda biyu suka zo suna magana da shi, sun fito.